بسم الله الرحمن الرحيم.
'Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, domin mu zo mu doke wannan ibada. Fatar Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya ja kwanan mu cikin mashi da'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Jama'a, hutubar mu ta yau kuma da kuka da larabci za ta yi magana akan munafunci na zamantakewa. Munafunci na zamantakewa wanda wannan musiba ce wadda aka jarabci mafi yawa daga cikinmu da wannan munafunci na zamantakewa. A nan tsayuwar da na yi ba ina magana ne akan munafunci ba wanda Allah madaukakin sarki ke cewa a idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ba wannan munafici ba, ko wancan munafici wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqi salasun idza haddasa kazzaba wa idza wa'ada khana wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Wannan munafici ba munafici ne na aqida ba, wanda mutum yana da kafirci a zuciyar shi amma yana bayyanar da musulunci, ko kuma kafirci ko kuma munafici na gabbai. A'a, wannan munafici ne na zamani wanda da yawa yana shigowa a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Wannan wani irin munafici ne? Shine munaficin da ya zama ba ka iya faɗin gaskiya, domin duk da cewa kai a cikin zuciyarka wannan tunanin ba haka ba ne, amma saboda tunanin wani abin da zai je ya dawo, ko wata hasara da za ka yi, ko wani abin da za ka samu, ko tsoron wani abu, ko mai gidanka yana akan bata, ka ji kunya ko kuma tsoro na faɗin gaskiya abin da ya kamata a yi. Wannan ana samun shi da yawa a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Munafunci ya shiga zukatanmu a social media ne nan da ake cewa, a mu'amalolinmu na zamantakewa ne, a kasuwancinmu ne, duka wannan idan aka ce annifaqul ijtima'i, social hypocrisy ya shiga cikin mu'amala. Wannan shi yasa da yawa kake gani idan za mu ba da misali abin da ya shafi social abin nan networks ɗin nan da ake amfani da su, za ka ga cewa da yawa a cikin group mutum ana tattauna abin da ya kamata a wayan mu mutane da kai, a faɗi gaskiya abin da ya kamata kowa ya san abubuwan da ake ciki, amma saboda munafuncin da ya cika zukatanmu da yawa daga cikinmu, sai ya zama ko dai waɗanda ya kamata su yi magana ba za su yi magana ba, ko waɗanda saboda dalilai da dama. Dalili, a'a, wane yana cikin wannan group, minista wane yana cikin wannan group, darakta wane yana cikin wannan group, idan ni faɗi wannan magana gobe na zo ofis ɗin shi, abin da nake nema ba zan same shi ba. Ina gudun ya ci mutunci na, ina gudun ogana ne a ofis. Don haka sai mutum ya lahi ya yi kwancin shi, ana magana wanda ya kamata a faɗa ta gaskiya amma ya ƙi faɗa. Ko kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa ya ku da kuka yi imani, ku faɗi gaskiya ko akan wata faɗa. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar gaskiya saboda son da yake wa kawun shi Abu Talib, wallahi bai hana ya nuna cewa lallai wannan gaskiya ita nake akan ta ya kawo. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam har a last rasuwa minutes na rasuwa Abu Talib, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abu Talib ya ce, ya am kul kalimatin uhajju bika biha inda Allah. Ya kai kawuna, ina kiranka ka faɗi wata kalma ta tauhidi wadda sauran aiki ka bari wajen Allah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyo ba, bai yi wani abin da ake ce ma kara ko wani abin nan ba ko barkwanci, ya Rasulullah, Rasulullah bai yi wannan ba, amma ya kira su zuwa ga gaskiya, ya faɗa musu gaskiya. Dan shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa waddu law tudhinu fayudhinu. Wallahi waɗannan kafiran, waɗannan mutanen sun so da za ka yi mudahana ka cuci addininka, wallahi da sun yi mudahana. Don haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai mudahana ba. Mun ji wani daga cikin sahabbai, mahaifiyar shi da ta ji cewa ya musulunta, sai ta kira shi ta ce, na san son da kake, na san lalle kana tsananin sona, Amma ba zan ci abinci ba sai ka koma ka kafirce ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya ummu, ya umma, ya ke mahaifiyata, wallahi ina son ki matsayin su, kuma ina miki biyayya matsayin biyayya, amma ina roƙon ki ki ci abinci. Wallahi ko da an sami ki rayuwa 100 suna fita ɗaya bayan ɗaya akan in kafirce ma addinin musulunci in koma kafirci, wallahi ya umma ba zan yi ba. Kun ga wannan gaskiya, mahaifiyar shi fa, ina ga wani oga, ina ga wani darakta, waye minista, waye shugaban ƙasa da baka iya faɗa mashi gaskiya? Wannan munafuncin shi ne consequences na wannan munafunci shi ya kai ma inda biyu a rana ɗaya a wata abin an ƙona su kamar da ake ƙona shara. Shugaban ƙasa bai je ba, bai yi magana ba, amma sai da wani ya mutu, wani yaro ya mutu a wata jiha saboda dalili na siyasa da ya sani, sannan shugaban ƙasa zai yi magana. An kashe mutum 42 a wata jiha, shugaban ƙasa bai je ba, bai abin nan ba, sai muka ji cewa shugaban ƙasa ya tafi launching ɗin littafi, kuma duka an yi shiru saboda munafuci. Wannan munafuci shi ke cin mu. Munafucin da malamai suka yi without apology, munafucin da malamai suka yi, munafucin da 'yan ƙasa suka yi. Wasu dalilin siyasa, saboda wannan gwamnati ta APC ce, idan na yi magana kamar na buɗe 'yan PDP za su ji daɗi. Ka ji tsoron Allah, gobe a gaban Allah a kiyama, Allah babu ruwan shi da PDP ka, Allah babu ruwan shi da APC ka. Don haka mu zo mu faɗa a cikin social media, ka faɗa, mai bakin faɗa a jarida ya faɗa, duk inda kake, mu masu wa'azi mu faɗa. Kada mu zo ana kashe mutane, ana zuwa ya kamata mu yi huɗuba ta gwamnati ta ji tsoron Allah, wai sai kaga malami ya zo a huɗuba, wai yana magana wai magana gafara ko magana miya wai a kan mimbari. Wani irin rainin wayo ne, wani irin raina mutane hankali ne da abin nan ba. Lokacin 2015, lokacin 2019, ai aje wa'azin komai aka yi, aka komo wa'azin siyasa. Har duk wanda bai zaɓi wannan gwamnati ba, ana so a kafirta shi, ana so a ce mutumin banza ne. Yanzu me yasa ku malaman da kuka hau mimbari kuka yi magana, me yasa ba ku dawo in ba munafuci ba? Wannan shi aka ce ma annifaqul ijtima'i. Na faɗa, na ƙara faɗa, wannan munafuci ne. Don haka dole ku zo ku faɗa. Nan dai daga duniya wallahi sai zaman barzahu. Kuna mutuwa, duk wani malami da ka sani nan, wallahi babu wani wanda zai sake shekara 100 a doron ƙasar da bai sake shekara 100. Kana mutuwa kuma kabarinka kai ɗaya za a rufe ka, ka yi ta zama a cikin kabari shekaru ɗaru aru aru. Yau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shekara shi wajen 1400 da 'yan kai a ƙasa. Ina ga kai da ba kowa ba. Sahabbai duka suna nan ƙasa, duk abin da suke jira har tashin alkiyama. Balle kai banza kana tunanin cewa in ka faɗi magana wai wani abu da kake samu ga gwamnati zai abin nan. Ka tuna cewa cikin kabari kai ɗaya zaka zauna, kabarin ka Allah zai tambaye ka. Don haka mu hito mu faɗi gaskiya. Wannan gwamnati abubuwan da take yi ta ji tsoron Allah, wallahi bai kamata ba, kuma sai Allah ya tambaye ta. Allah ya gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiyo ne, sai Allah ya tambaye ku abin da ya ba ku kiyo. Don haka ministoci ku zo ku yi magana, daraktoci ku zo ku yi magana, ku gaya ma shugaban ƙasa wannan abubuwan da yake yi na abin nan, ko ya sani ko bai sani ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk wanda yake da hali ne ya ba da gudunmuwa, sai Allah ya tambaye shi. Munafuncin da ake cewa wai gwamnoni ne suke da abin nan, gwamnoni suke da sojoji, gwamnoni suke da 'yan sanda, ko yaushe aka tashi magana ana magana gwamnoni. Wani gwamna, magana ce ku haɗe ta ba tare da munafunci ba, magana ce ta shugaban ƙasa, magana ce ta federal government, su zo su agaji jinai ne na mutane. In ba haka ba, wallahi Allah zai tambaye su. Ku da kuke munafunci, munafuncin gashi yana cin mu. In dai baka sani ba, akwai gidan da aka kashe mutum 41. 41 aka ƙona su. Nan masallacin nan, ɗaya daga cikin masu zuwa masallacin nan, akwai wanda ya gaya min an kashe uwa te, an kashe yayan shi, an kashe ƙanan shi. Duk a wannan bala'i a rana ɗaya. Tsakaninku da Allah, da ɗan shugaban ƙasa ne aka kama, dun Allah ko aka wannan abin nan, kuna ganin abin zai kasance haka? Da uwan minista ce aka kama aka yi wa wannan, duk Allah wannan abin zai kasance? Ku tambayi kanku. To su masu mulki su sa ƙafa, su sa kansu yadda mutane suke ji, su ɗauka su ne. Kuma mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wallahi la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. In dai shugaban ƙasa ko minista ko gwamna yana jin cewa wannan matsalar ba matsalar shi bace, dan ba matsalar uwar shi bace ko ta uban shi, wallahi ya sani cewa bai da imani. Dan Annabi ya gaya mana, kuma Annabi bai ƙarya. Annabi ya ce muna imanin ɗayan ku ba zai cika ba sai ya so abin da duk kake so ga kanka, to ka so shi ga ɗan uwanka. Don Allah masu mulkin nan ku tambayi kanku abin da ake yi, in su ne ake wa abin nan, yau a ce an kama An kama uwan wani daga cikinsu. Don Allah, kuna ganin labari ba zai canza ba? Sai a zo ana kawo wasu maganganu na neman excuse na abin nan, blame game. Wai ana abin nan kwanan nan tun ce ana yawo da wasu wani bidiyo, wai jirgi ya sauka daga Faransa, helicopter ya saukan ma bandit makamai. Me mu da wannan blame game ne? Ba shi muke son mu ji ba. Abinda muke son mu ji, yau jami'an tsaro sun saukar da jirgin Faransa, sun kama Turawa, ga su da makamai, sun kawo mu 'yan bandit. Shi muke son mu ji. Amma duk wannan magana ƙarya ta abin da ta cewa wai abin da mu ƙarya muka ɗauke ta. In mun kuna so ku kamo muna abin nan waɗanda suke kawo makamai, ku kawo muna sponsors ɗinsu, ba ku kama yawo da hankalin mutane. Don haka wannan abin munafucin mu ne, kamar da ni gaya muku, shine ke cin. Kuma in ba mu tashi tsaye ba, gaba ɗaya sai wannan munafuci ya canye mu. Magana siyasa duka ka barta. Kai jahili wanda kake gani akwai bambanci tsakanin PDP da APC, wallahi babu ta. Ɗan PDP ɗan APC ne, ɗan APC ɗan PDP ne. Ka bari in Allah ya ja kwanan ka 2023 ka gani magana da nake gaya maka. Sannan shi ɗan APC ba su ne ɗan PDP da ba? Ka gaya min mutum nawa ne ba ɗan PDP a APC? Ka gaya min yanzu ba su ne ke dawowa ba suna tuba ana yafe musu abin nan nasu? Kai ke wahal da kanka, talaka da baka san komai ba. Dukkan su mu'amalar su guda, ba su da bambanci. Don haka wannan ya ishe ka abin da ake yi na maganar wannan abin na ƙato bayan ƙato. Ba kun ce shugaba mai gaskiya ba? Yanzu ina maganar abin da ake cewa a sa hannu, an sa hannu ɗin na cewa a yi ƙato bayan ƙato? Ba maslahar talaka ba ce? Don haka wallahi kada ka cuci kanka. Duk yadda kake son mutum, imaninka bai cika sai ya kasance ka ɗibe, ka cire sentiment a cikin rayuwarka. Wallahi mu muna son wannan gwamnati don muna cikin waɗanda mun kai hau mimbari inda ba a wa'azi. Ku duba, duk wanda bai sani ba ya je abin nan Attaché office na Saudiya 2014 da 2013 da 2015 ya ga wa'azinmu. Ba a wa'azi don saboda diplomat area ce, amma ni ɗin nan wallahi ina wa'azi. An yi ta threatening za a hana min huɗuba, wallahi ban bari ba. Sannan duk wanda yake wannan ghetto areas ɗin ya san ni, da mota ta nake zuwa Hennessy ja, ina kiransu a zo a yi zaɓe. Sannan yanzu a ce ba za mu yi magana ba? Akwai wanda muke tsoro? An daɗe duk wanda yake ganin rayuwata tana hannun shi, kada shi bari in zo gida yau. Duk wanda ke ganin in mun faɗi magana akwai abin da zai faruwa ko kuma abin nan, shi ce daga yau kada in sake samun abin da nake samu. Ko ƙarya kake, in ka isa ka kore ni jami'a. Wallahi dole mu faɗi gaskiya. Wannan rashin imani ne, billahi la ilaha illa huwa. Ana ƙara mutane yanzu a ce hanyar Sokoto zuwa Abuja ba ta biyuwa, duk wanda ya bi cikin bala'i yake. Sannan wai a ce ba za a yi magana ba saboda munafunci, munafunci da ya cika mana zuciya. To don haka na aika saƙo zuwa ga malamai. Ƙarya kake kai kowa aka ƙarya kake ka ce mu ba mu da karatu. Don wani an ka zo zai ce abin da ƙarya kake. Fiye da shekara 10 malamai muke na addini, ƙarya kake ka ce magana da muke jahilci ce. Ƙarya kake ka ce akwai ƙurciya cikinmu. In ka ce akwai ƙurciya cikinmu, duk annabin da aka aiko da shekara 40, yau na ba shekara 40 baya. To don haka duk wani excuse da za ka ce mun ce akwai munafunci cikinmu, akwai cikin munafunci a cikin sahun malamanmu, akwai cikin munafunci a cikin sahun 'yan siyasa ɗinmu, akwai munafunci a cikin sahun talakawanmu. In ba mu abin nan ba, gaba ɗaya wannan munafunci zai canye mu. Fatan Allah shi kawo mana zaman lafiya. Wannan shugabannin in suna da niyyar shirya, Allah ka shirya da su. In ba su da, ya Allah ka kifar da su kamar da ka kifar da gwamnatin Jonathan. Ya Allah ka kifar da su. Allah ka kawo muna canji da wanda suke tausayin talakawa, wanda suka san darajar talakawa, wanda suke ganin darajar jini yadda kake ganin ta, ya Allah. Allah, kai annabin kai faɗa mana cewa jinin mutum guda mumini ya fi Ka'aba daraja. Annabin kai faɗa mana haka, Allah, kuma mun yadda. Allah ka kawo mana irin wannan shugabannin masu jin tausayi wanda suka san darajar jinin talakawa. Allah, duk wani munafuki a cikin mu, kowane sahu yake, Allah ka wa al'umma maganin shi. Allah ka wa al'umma maganin shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa